Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 37. Dariya na yi ina mamakin Daso. Ita da take ‘yar uwata, amma da ita aka haɗa kai ana son sai an ga bayana. Ni zancen asiri asirin nan na Hama zancen gaskiya yana tsorata ni. Duk da na dogara da Allah, amma ban san wace iriyar illa za ta yi min ba a kwana a tashi. Numfashi na ja na ce ma Baɗo, da izinin Allah asirinsu ba zai yi tasiri a kaina ba. Bari in baki ti da ƙwai ki kai ma Dada. Kullum kafin ki fita ki leƙo ki tafi mata da shi. Ita ma sai da ta ci nata ta fita da na Dada da garin tuwo. Suna fita na dubi ɗakin Yafina na tsiri mata kwalima da gyare mata ɗakin tas na fito da wankinta. Na haɗe da nawa na wanke su. Na wanke ƙazamin bayan gidan tas da toka, na tusa sharar tsakar gida. Sai gidan ya dawo abin sha'awa har wani fili ya sake yi. Gidan yana da yalwa sosai. Da rana na ɗan dafa mana farar shinkafa ina da miya ta a ɗakin Yafendo na cinawa. Yaran gidan duk da iyayensu suna ajiye musu abinci a ɗaki, na harhaɗa kansu na zuba musu a tire suka daka wawar abincin. Can sai ga su Yusufu da Kari sun shigo. A ɗakin Yafendo su ma suka yada zango, aka gaggaisa na zubo musu abinci. Kari na cin abinci ne take sanar da ni. Dama Dada ce ta ce mu zo mu sanar miki an siyo shanun har da tumakai biyu da akuya. Zuwa anjima Amadiya zai kawo sunan gidan, shanu sun yi kyau. Murna ta kama ni sosai, Yafendo ta sanya mana albarka, ta riga ta san komai a wajen yayyanta. Na tambayi Yusuf ya suke, suna dai samun abinci ko? Wallahi a'a Adda, ana ba mu dai na safe, amma na dare wata rana sai dai Cubu ta siyo rogo a ɓoye ta kawo mana mu ci, ko ƙosai ko ƙarago. Dama Kari ce ke mana abinci kafin Baffa ya kore su. Shiru na ido na ya cika da hawaye Yafendo ta ce, yanzu su Hassana sai su hana ku abinci don ba su da imani bayan takamar tasu dukiyar ta Daso ce aka yi mata fin ƙarfi. Babu komai ke Jabu, aiki ya same ki, sai ki ƙara sanwa su dinga zuwa suna ɗaukar abincin a wajen ki. In yau kin basu, gobe sai Baɗo ta basu. Mu ba ma bari su ta gayyara ba. Wata rana sai labari. Godiya na yi ma Yafendo sosai, Yusufu shi ma ya yi farin ciki sosai da wannan bayanin. Hakan kuwa aka yi, dan su Yusufu ba su tafi ba har sai da na gama abincin dare. Shi ya tafi musu da nasu, Kari kuma ta tafi da na Dada bayan ta ci nata. Yafendo ma na miƙa mata nata, nan na shiga hidimar tarbar miji. Ina jiyo hayaniyar dawowar su Baɗo masu tuwon dare. Sai suka yi 10 dare ba su gama tuwo ba. 8 daidai ya Hamma ya shigo dan na ji muryar shi abin mamaki sai na ga har minti 30 ba shi da ba dalilin shi. Ni gashi na ci kwalliya kuma na ci albashin sai na nuna ma Hama shiru shiru ba tsoro ba ne. Ai sai na ɗauki mayafina na yafa na fice. Hama na kicin na yi shigewa ta ɗakin ta. Ga zahiri yana ci ga takalmin roban shi na a ƙofar ɗakin. Cusa kai na yi da sallamar da buɗe labulen a tare. Yana zaune babu riga daga shi sai dogon wando. Ba laifi yau ɗakin ba a hargitse yake ba. An yi mai gyara buja-buja haka. Yana riƙe da yarinya yana mata waƙa da Fulanci. Jabu, irin wannan ƙyalli da kike yi kamar wata ɗan dare 12. Wata basarakiyar murmushi na yi mishi na nemi dab da shi na zauna jikina na gogar nashi. Na wani narke mishi duk da duk na sukurkuta shi da kallo masu fasararri. Da shagwaba na ce, na ji shigowar ka tun ɗazun sai na ji ka shiru. Na zo na ganka a tuɓe. Ka manta kwana na ne? Idanun shi har sun ƙanƙance, hannuna ya kama ya ɗan matse a nashi. Ni da shi duk muka lumshe idanu. Yayi daidai da shigowar Hama da tiranta na silba. Ba shiri ta saki tiran komai ya watse, ji kake yi rakwacam. Ta sha kwalliya ta hada jan baki, a tamfar jikinta ta amshe ta ban ɓoye muku ba, Hama dama a Fulanin ma ita kyakkyawa ce. Sai daga bana ya faɗi da ta shigo don ko ni ta yi min kyau. Dan ma ɗinkin ya yi mugun yi mata yawa, riga ce a mugun ɗangale har cikinta ana gani wuyan rigar kuwa baya ko zama, amma da ke atamfar ja ce sai ta haska ta. Me zan gani wannan Hamma? Baka sanar mata yau kwana na ba ne da za ta ci kwalliya ta shigo min ɗaki saboda neman fitina? Da ni ce ne haka a ce ban kyauta ba. Jibi yadda ta matse ka har kana riƙe hannunta saboda rashin kunya. Da Fulanci take duk wannan maganar, tana yi tana hawa tana sauka don masifa, har hunhun hancinta yake yi. Shigowar ta kenan ke ma kika shigo. Me laifi dan ta shigo ɗakin ki? Da kike maganar ta zauna kusa da na riƙe hannunta, mata ta ce fa halaliya ta kin sani. Ya faɗa mata a haka. Ai sai ta sake hawa. Ta ce sai ku bari ku je ku ƙarata ranar girkin ta, ba wai ranar girki na ta zo har ɗaki na ta nuna min ta fi ni iya kwanciyar aure ba. In banda Hamma kana da kamata kyakkyawa wanke hannu ka taɓa, me yasa ka auro Jabu? Ki yi min shiru baki da hankali ne? Ya daka mata tsawa. Ni kuma na yi murmushi na miƙe. Hama gadara ta kyau ne, ni kuma ina gadara da ƙira da Allah ya yi min musamman mazaunai wanda na san yana rikita kan maza. Kuma shi kanshi Hamman mazaunan suna daga cikin abin da suka fi fusgar shi game da ni. Ba yaban kai ba, ina hamdala da irin dirin da Allah ya bani. Ko a fuskar ni ba mummuna ba ce. Na yarda a fuska Hama ta kere ni. Amma baya ga haka na fita kayan alatun more rayuwa sau dubun dubata. Sai na yi taku na kaɗa mazaunai na sosai sannan na juyo. Ya Hamma ina jiran ka, kar ka daɗe. Bazawara kwana 3 take da shi. A iyakar sani na kwanan ka 2 a ɗakina. Ba zan iya sadaukar da kwanana ba don na fita buƙatar kwana. Ina dasa aya na sa kai na fice.
Wane tudu wane gangare, sai ga ya Hamma ya biyo ni. A wannan daren na wanke mishi kai tas. Abubuwa da yawa sun faru masu tsayawa daram a zuciyoyi. Muka wayi gari cikin farin ciki da shakuwa a tsakaninmu. Na jefa Yaya Hamma a duniya da na yi imani bai san ta ba kafin ni. Wannan sai ya zama matattakalar ƙara buɗe sabon faifayin sona a zuciyar Yaya Hamma. Yana ji da ni sosai, baya son ganina a damuwa ko ɓacin rai. Tun asuba Hama ta wayi gari da dukan yara da zagin su a nufinta na hucewa a kansu. Ina jiyo ta Yafin da na mata faɗa. Shi ma uban gayyar bayan ya gama shan soyayyar shi da ya fita ina jiyo shi yana mata faɗa. Ni ko a safiyar ranar ma bata ganni ba ma har ta gama dafa madara suka kama hanyar talla. Bayan na gama aikin shara da wanke bayi da na ɗaura ma kaina, na dafa abinci mai yawa na kai ma Yafin da nata. Yafin da zan je gida, yau nake son buɗe kayana na siyarwa. Daga nan duk zan leƙa maƙota in sanar musu. Murmushi ta yi ta ce, "'Yar albarka, ki tafiyar ki, zan shiga da kaina duk in sanar musu, zaki kuwa kwanɗa ciniki. Mu nan mata suna da kuɗaɗen su babu laifi. Bari mu fita tare." Abin sha'awa a tare muka fita, ni na tafi gida ita kuma ta dinga zagaye gidajen wannan gunduma tana yi musu talla. Ina isa gida na tarar da Dada da Kari a tsakar gida. Dada na kwance, Kari tana wanke-wanke. Ganin Dada na hutawa shine farin ciki na, ko iya haka burina ya gama cika. Sanadiyyata ƙaddararren aurenta ya mutu. Sannan sanadiyyata ta daina yawon wahalar talla, ita ma ta soma morar haihuwa. Ai bata ga komai ba insha Allah. Sai na biya mata Makka ta je kafin rai ya halin shi. Muna haɗa idanu ta yi min murmushi mai kyau dan ma ba ta sakewa da ni, kun dai san halin Fulanin daji, amma murmushinta shi ya nuna ta ji daɗin ganina. Gaga gaga na shiga buɗe kayana, na soma buɗe zannuwan gado. Wasu ƙananan zannuwan gado ne masu ɗawisu suna da santsi. Na kwaso su da yawa gaskiya saboda suna da sauƙin kuɗi. Masu tsadar ɗan jejjefo su na yi. Dogayen riguna kuwa gaskiya masu kyau ne giredi. Baƙaƙe sun fi yawa. Ina kan ciccire rigunan na soma jin sallamar mata. Yafin da na ta taho min su. Allah cikin ikon shi wannan zannuwan gado sai suka tafi da su. A ƙauyen kaf su ba su taɓa ganin irin wannan zannuwan gadon ba. Duka mata 10 nan da suka zo ganin kaya sai da kowacce ta sai zanin gado 1,100 kuɗin su. Dogayen rigunan kuma 500-500 kowacce kulle da gyalenta. Hayaniyar matan nan ita ta jawo min hankulan matan maƙota, gida fa sai ya ɗinke da mata. Alhamdulillah zannuwan gadon nan an kwashe su duk da dogayen rigunan ma an jide su. Na kama 'yan kuɗaɗe na na ɗaure. Wajajen azahar gidan ba kowa, bayan na yi sallah sai na zuba ma Dada abincinta na zuba nawa. Wanda ya yi ragowa na miƙa ma Kari da yaranta. Yafin da dama ko zama ba ta yi ba, rako wannan matan kawai ta yi ta koma ta bar yara ƙanana a gida. Zuwa bayan la'asar sai na ɗau haramar komawa gida. Na bar riguna 20 da zannuwan gado 20 na danƙa a hannun Kari akan in wasu matan su shigo siyan kaya sai ta nuna musu. Na bata doguwar riga biyu nata da zanin gado. Na ɗan tsinci dogayen rigunan da zanin gadon na sa a leda. Na yi musu Dada sallama na koma gida. Abinci na ɗaura na shiga aikin shara, duk da a ɗakin a share yake amma so nake in gan shi ƙalƙal. Ina gama sharar sai ga 'yan talla sun shigo. Bayan sun nutsa na fitar musu da kaya suka kwashe. Har Hama sai ta sayi doguwar riga baƙa da zanin gado. Rai a turbine ta kunce zanin gefen zani ta ƙirgo min kuɗina na dafe. Ban yi tunanin za ta zo ko ta kalli kayan ba. Dan da na je wajen ne musu sannu tana wanke-wanke bata ko ɗago kai ta kalle ni ba. Jin yadda ake kururuta zannuwan gadon ne yasa ta wanke hannunta ta zo kashe kwarkwatar idanunta. Da magariba Yusuf ya zo ya ɗaukar musu abinci, na haɗa mishi da na Dada. Amaduyar ma da ya zo ɗaure shanu sai da ya shigo na cika mishi kwano da abinci ya cinye. Ni dai ina yin sallar isha na yi kwanciya ta don na san yau Hama ba za ta bar shi ya zo ko gaisawa mu yi ba. Ai kuwa wajajen 11 dare ina bacci na ji ya faɗo ɗakin. Da sauri na farka don tsoro ya bani ma. Gimbiya, har kin yi bacci ba tare da kin sani a idanunki ba? Ni ina can gangar jikina ce a can ruhina yana tare da ke. Yi magana yana shafa fuskata. Lumshe idanu na yi na ce, na san 'yan rigimar matarka ba barin ka za ta yi ka zo ba. Kaga shi yasa na yi bacci na amma kana ƙasan zuciyata. To da fatan kina lafiya. Sai alkhairi, ya aikin? Da fatan ka dawo lafiya. Murmushi ya ce, lafiya lau. Wuni na ina tunaninki. Na yi kewarki. Yanzu dai da safe ki shirya zan kai ku gidan ogana. Matar shi ta haihu gobe suna za ku je mata dan ta dame ni da gori. Nan muka yi sallama ya fita. Lumshe idanuna na yi bacci mai cike da mafarkai. Washe gari kamar kullum na gama duk abin da ya dace da sauri dan yaya Hamma ya turo Hama ya ce in na gama in same su a ɗakinta. Kwalliyar leshi na yi fari sol mai kyau da tsada. Takalmina da jakata masu ruwan zuma, na ɗauko ɗan kunnina da sarƙar gwal na saka, da awarwarona da zobunan zinare. Turare mara ƙarfi na fesa a hammatata don gudun yin warin zufa. Kun san mu masu ƙiba gaskiya ba wuya mun yi zufa. Daga zufa sai wari. Yanzu sai mu gume waje kaf da wari. Shi yasa ko wanka na yana ɗaukar lokaci ba laifi dan sai na yi cuɗa da ɗauraya sosai. Zanin gado ɗaya na ɗauka na sa a jakar leda ta 'yan gayu zan kai ma mai jego. Tun sassafe na aiki Amaduyal da ya zo kaɗa shanu gida ya kwaso min kayana na loda a wata babbar jaka. Fitowa ne tsakar gidan ba kowa, sallama ne ƙofar ɗakin Hama suka fito muka kama hanya. Babu laifi Hama ta yi kyau, kun san farar mace akwai haskawa a tamfa.
Cote ce mai ruwan kore da ruwan madara, sai dai fa mayafi mai ruwan bula ta saka, sai takalminta baki da wata cinyayyar jakar ta ja abunta, kuma ita da gaske ta kece raini haka take ji dan taku ɗaiɗai take yi. Haka dai muka shiga cikin gari, ya Hamma ya kai mu gidan ogan shi, anguwar masu kuɗi tafkeken gidan sama. Har falon gidan ya shiga da mu, ya sa masu aiki suka yi mahajiyar gidan magana. Mace mai karamci da faran-faran, sai ga ta fito tana walƙiya. Ah, amma masha Allah, wannan mata zuƙa-zuƙa haka ga siririya ga duma-duma, bayan Allah sannunku da zuwa, ku zo mu shiga ciki. Dan ya Hamma ya mana sallama akan da yamma zai zo ya ɗauke mu. Hajiyar na har uwar ɗakinta ta kai mu muka zauna a cikin ƙannenta. To, kun san mu Yarbawa ba mu da son jiki, sai na sake na shige cikin dangin hajiyar nan muka yi ta aikin girki. Muka gama kuma na wanke musu wajen tas. Amma kuwa tunda ta zauna sai ta noƙe ta sake takurewa. Kafin a taru na ba hajiyar nan zanin gadon nan gudunmuwata, amma kuma ta miƙa mata omo da ta ƙunso a jakarta. Kafin Hamma ya tafi ya ba mu kowace 1000 akan ta ba da gudunmuwanta. To, tunda kowace na da abin bayarwa sai ta miƙa ta soke kuɗinta. Da na ga taro ya taro an cika an batse sai na kunce haja. Allah cikin amincewar shi kaya suka ƙare kaf har ana neman sai da na yi cinikin naira 40,000. Wannan hajiyar nan ta ce in kawo mata zanin gado amma in ba ta sari, tana da shago a kasuwa na zannuwan gado da su ledar tsakar gida da kafet. Wata baiwar Allah ma ta ce in mata kwatancen gidana za ta zo sarin riguna tana shiga ƙauyuka cin kasuwa. Na mata kwatance gidana ta sanar da ni gobe za ta shigo. Haka wannan sunan ya kasance dai. Akwai wata baiwar Allah ita kuma magungunan mata ta kawo. Ni ma har na sai wani magani da na ji ana taya banken shi. Amma ta kalle ni ta kawar da kanta. Amma da na juya baya sai da ta miƙa dubun nan ta kwashi kaya ita ma. Da yamma da ya Hamma ya zo kwasar mu, hajiyar nan ta cika mana kuloli biyu da abinci, babbar kular farar shinkafa ce, ƙaramar kular kuma miyar naman saniya ce a ciki, banda lemu da ruwan roba da cincin duk sai da ta haɗa mana shi. Sai yaushe Hamma za ka sake kawo min Jabi zuwa na musamman? Na yaba da ita sosai, kaga har Halima ƙanwata ta ce tana son ta da ƙawance, na ga har adireshin juna suka karɓa, ita tana aure a Gire ne. Ɗan murmushi yayi, Hamma yayi ya sauke kai. Hamma ai sai ta sake haɗa fuska kicin kicin. Hajiya zan kawo ta duk ranar da ta shirya insha Allahu. To shikenan, Jabi zannuwan gadon za su kai guda nawa wanda ya rage miki? Ta tambaye ni. To gaskiya da yawa, dila guda na buɗe, sai dai ki faɗi guda nawa kike so. Ki ce Hajiya ce, ko da yake Hamma ya ba Alhaji labarin ki lokacin baki dawo Saudiya ba. To a ba Hamma guda 30 ya kawo min, zai tawo miki da kuɗin. Faɗin da Hajiya ta yi Hamma ya sanar ma Alhaji ogan shi labari na ba ƙaramin ƙura ta tayar ma Hamma ba. Dan sai kallon Hamma yake yi a ido a ido. Ta ko turbina fuskarta, daga ƙarshe ma wajen ta bari sai a bakin gate muka tadda ta, muka koma gida duk a gajiye. Ni dai da na san ba kwana na ba ne, ɗakin yafin da na leƙa ne mata sanu da gida ne shigewa ta. Na san masu jiran abinci na dole suna can suna jira, dole na kunna risho na ɗaura makaroni fara. Ina kan dafa sai ga mai sunan yafin da ta shigo. Ba ko sallama da roba a hannunta, an shaƙo shinkafa an camɓa da miyar akai. Hancin yarinyar duk majina, kayan jikinta kuwa da ƙura. Ki je ku ci ke da ƙannenki, kin ji yarinya ta? Ba ta jin Hausa, ni kuma Fulancin nawa bai kai yadda zan mata bayani ba. Ta dai fita da abincin ta mayar. Ina zuba ma Yusufu da ya zo yanzu abincin su da na gidan Dada sai Hama ta faɗo ɗakin ba ko sallama har tana tuntuɓe da ƙafar Yusufu. Daga ita sai ɗaurin ƙirji. Na aiko yarinya kin dawo da ita, ina cin abinci kin sa an taso ni. Tana magana sakaka kamar goyon kakanni. Murmushi ne na ce na riga da na yi girki ki ƙara ma yaran su ci. Sai ta fice. Washe gari sai rigima ta kaure tsakaninta da Hamma. Ashe tunda aka kawo ni ake ta faman rikicin dole sai dai mu dinga yin girki ɗaya kamar yadda mijin yake ɗaya. Kun san ƙauye suna da riƙo da al'ada, rikici har gaban Yafendo. Ita kuma a ƙoƙarinta na sa a zauna lafiya sai ta ce tunda daman hakan ake yi kuma daga yau ku yi hakan bana son wata magana kuma. Ke Jabi ki soma girki da abokiyar zaman ki tunda girkin naki ne yau. Ke kuma ki sani akwai kwanon ƙannenta da na mahaifiyarta da ake samu abinci sai ki dinga sa sanwa da su. Bana son ƙara jin wata fitina. Ina ji ina gani haɗa girki ya tabbata. A ranar an sha waƙe a tsakar gida kafin su fita tallar nono. Na shige ɗaki na ci kukana na share hawayena. Ni ban san ta yadda zan iya ɗanɗana girkin Hama ba. Mai gayyar ya dinga rarrashi na kafin ya tafi aiki. Da zai fita sai Hama ta ga mun fice tare sai hankalinta ya tashi. Ina ganin ta har ƙofar gida ta fito bata koma ba sai da muka yi kwana. Ni kuma zannuwan gado na kwasa a gidan Dada na bashi zai tafi ma matar ogan shi. Na jido kaya kare ta taya ni muka kawo gida. Daga haka sai muka bige da hira har wannan baiwar Allah mai sarin dogayen riguna ta iso. Ta ko sari riguna sosai ta caske min kuɗaɗe na kuma ta ce in sun ƙare gobe ma za ki iya gani na na dawo. Yola zan kai kayan gobe akwai cin kasuwa. Ko mai mutum ya kai ƙarewa yake yi. Nan ta yi mana sallama dai. Gaga gaga haka ranaku suka yi ta zama wata Al'amura suna ta sauyawa. Tunda muka haɗa girki, duk ran girkin Hama su Dada ba sa samun abincin arziki. Sannan kar fa ku mance, ita Hama abincin dare da na safe kawai take yi. Da rana dole ni in ɗaura tukunya in girka. Daga baya ne na daina girkawa, sai dai in dama mana nono da fura mu sha. Ni da kaina nake tatsar madarar in mayar da ita nonon. Duk kwana Hama abincin da take kawo min sai ta baɗo magani a ciki. Ni dai ban taɓa ci ba. Hatta ban ɗaki idan zan shiga sai na sake wankewa, dan sai in ga garin magani an baɗa shi a ciki. Har wata baƙar laya na tsinta a tsakiyar gadona, na ɗauke ta da bismillah. Karambani irin nawa, maimakon in cillar sai na buɗe layar nan. Zanen mace na gani a jiki, an caccaka mata abu a mararta, sai gashi silli ɗaya da ƙwayar barkono guda bakwai. A shara na cillar na ja bakina na yi shiru. Ta ɓangaren Yaya Hamma kuwa, ina ganin soyayya ta haƙiƙa. Na fahimci ɗakina ya mayar dandalin nishaɗi da natsuwa, don kullum sai ya yi min waƙar soyayya. Soyayya ta yi soyayya da duk ranar Asabar da Lahadi ina raka shi kiwon shanu, sai in dafa mana abinci in sa a wata jaka da ruwa da komai in bi shi mu kutsa jeji. Muna tafe muna hirar mu ta soyayya. Da wannan soyayyar na jawo ra'ayin shi, na aske shi tas yana noƙewa, ni dai ina sara. Kun san Allah sai da yayi zazzaɓin wannan askin da na yi mishi. Wajen har kumbura yayi na kwana 2 kafin ya saɓe. Wanka kuwa alhamdulillah yana yi, yana goge bakin shi. Kayan shi na ɗakina suna samun wanki mai kyau, har turare nake fesa mishi. Kayayyaki kuwa sai karɓuwa suke yi a hankali a hankali, kaya na ta tafiya. Har na sake sayo shanu, na sake siyo tunkiya, ina ta kiwon abina. Kari kuwa ta soma tallar nono, tana girkinta ita da Dada, amma hakan bai sa an daina zuba ma Dada abinci daga gidana ba. Haka su Cubu. Matar ogan Yaya Hamma kuwa ya kai ni naje na wuni mata, da zan dawo ta haɗo ni da 19 na arziki. Ƙanwarta Halima na je mata, ita ma ta zo min. Ashe layin su ɗaya da layin da Daso take aure, gidanta ya fi kowanne gida kyau a unguwar. Da ke Yaya Hamma ne ya kai ni, shine yake nuna min gidan Dason. Da yamma da ya zo ɗauka ta sai muka ratsa bata dawo talla ba. Gaga gaga dai ana ta tafiya ana ƙarawa da haƙuri da kawar da kai. A cikin matan ƙannen Hamma, Safiya ce kaɗai muke shiri. Duk sauran ba sa shiga harkata, bana shiga tasu. Sun haɗe ma Baɗo kai, ta daina jin daɗin zaman gidan. Ba dama ta zo ɗakina ko ni in shiga nata ɗakin, sai tsegumi a tsakaninsu, sai gulma ce za ta haɗa mu. Dan a zauna lafiya sai na ce da ita yi zamanta ma dinga haɗuwa a gidan Dada. Amma in na ɗan dafa abin ɗauka na ina zuba mata, har su matan gidan ina ba su kuma su lashe. Amma sai dai in ɗauki kwano na a bakin rijiya an yasar min da shi. Wata ranar Juma'a ni ce da kwana. Gaga gaga na gama aikin tuwon dare na, na sallami kowa. Amma na bar mata nata a kicin, dama a nan nake ajiye mata in ta dawo ta ɗauka. Na shalla wanka, jiki ƙamshi ɗaki ƙamshi. Ina harɗe misalin ƙarfe 9 ya Hamma ya shigo. Me zai faru? Kamar yadda na saba tarbar shi da gudu in rungume shi haka na je. Duk da yana tsantsar jin kunyar hakan, amma yana so don bai taɓa hana ni ba. Ina isa wajen sai ya ja da baya ya ce, "Dakata kake taɓa ni." Ai sai na yi dariya a tunanina ko zolaya ce, ashe da gaske yake. Sai da na rungume shi sai ya ɓamɓare ni a jikin shi har da jan tsaki. Da ƙyar na jiyo na zauna a gefen shi jiki ba ƙwari. "Lafiya? Wani abin na yi ko wani ne ya ɓata maka rai a waje?" "Ba wanda ya ɓata min rai, don Allah ki rabu da ni, bana son surutu." Yana faɗar haka sai ya koma kan gado ya yi kwanciyar shi. Ban fa dandara ba, na juya ruwan wankan da na sabar mishi na kai mishi banɗaki. "Yaya Hamma, na kai maka ruwan wanka." Ba sai ya kawo min mari ba, na yi maza na kauce ya mari iska. Ai sai hawaye. Sai ya shiga faɗa yana zage-zage, ni bana sanin ma abin da yake cewa. Allah ana cikin haka sai Firita ma ta shigo. Ita ce har da zama a bakin gadona. "Menene nake jiyo hayaniyarka, wani abun ne?" Ai sai na zama 'yar kallo, suka zame min sinima su kuma. Sai ya shiga jero mata bayani, wai daga shigowar shi na ɓata mishi rai, kuma ya ce in rabu da shi sai da na sake mishi magana. Uwar Kusasu ta samu abin da take so sai ta shiga rarrashin shi. Kun ga har ƙirjin shi take shafawa. Ban taɓa sanin haka kishi yake da zafi ba sai yau. Dan har wani duhu duhu nake gani. Ji nake kamar in dira a wuyan matsiyaciya. Sai idanu na rintse, wata gobara na ruruwa a zuciyata. Tunda na rintse idanuna ina ga tun 9:30 ba ni na buɗe ba sai 10:10. Minti 40 na yi. Wannan rufe idon da na yi, Allah kawai nake ambato don na san shi kaɗai ne zai kawo min agaji. Har ita alkinkimar ta fita ni ban ma sani ba. Shi ko Yaya Hamma ya yi bacci abin shi har da munshari. Ni ko ina zaune ga kayan abinci a gabana ina ta tufka da warwara. Amma na kasa gane dalilin fushin da ya zama sababin wannan tashin hankalin. A zaune a wajen bacci ya agawan gaba da ni. Cikin dare na tashi na yi ta addu'a ina roƙon Rabbi samawati wal ardi ya kawo min ɗauki. Na shiga tsaka mai wuya. Ina zaune ina salatin Annabi har aka kira as-salatu. Abin da ya fi bani mamaki, har ana niyyar shiga sallah Yaya Hamma bai ko motsa ba, abin da bai taɓa yi ba. Ana kiran as-salatu ya ƙi miƙewa. "Ya Hamma, ya Hamma, lokacin sallah yayi, za a shiga masallaci." Kun san da ya tashi a zabure me ya ce da ni? Abin da ciwo. "Ke mahaukaciyar ina ce, haka a gidanku aka koya miki tashin miji mara tarbiyya?" Haka fa ya ce min.
Ita zuciya ba ta da ƙashi. Raina ya ɓaci, idanuna sun rufe, sai na ce, "Ni ina da tarbiyya, Allah dai ya baka haƙuri, na ga zuciyarka a kusa take, ko laifin me na yi oho. Ba sai jini ba a ina." Naushi ya kai mun a bakina, zafin ya ratsa ni sosai. Kafin in tare na ji yana duka na ta ko'ina ya samu tsoka.